Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa mai tambaya game da wani bidiyo da ya ce ya gani yake yawo na ɗaya daga cikin masu wa'azi wanda yake nuna ga yadda ya kamata a ranar Arafa mutane su yi addu'a.
Kayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100, ka karanta qul huwallahu 100, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salati Ibrahimi 100. To in ka kai ƙarshen wancan innaka hamidun majid, to shine sai ka riƙa cewa wa alaina ma'ahum. Ba fa za ka ware wa alaina ma'ahum, wa alaina ma'ahum sau 100 ba ne. A'a, duk sanda kai salatin ne ka kai ƙarshe sai ka ce wa alaina ma'ahum. Ai ka yi ma annabi salati ne, sai ka ce mu ma Allah ka sa mu a ciki. Sai ka ƙara maimaita, ka ƙara gama, ka ce mu ma Allah ka sa mu a ciki. Ba Allah ka sa mu a cikin za ka yi da mabane, duk sanda kai salati ɗaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa mai tambaya game da wani bidiyo da ya ce ya gani yake yawo na ɗaya daga cikin masu wa'azi wanda yake nuna ga yadda ya kamata a ranar Arafa mutane su yi addu'a, cewa a huskanci alƙibla, a yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zuwa ƙarshe so 100, qul huwallahu so 100, salatin annabi so 100, tare da mutum ya ƙara wa anna ma'ahum. Ko meye gaskiyar wannan addu'ar da wannan salon, ko ta inganta daga annabi ko bata inganta ba? Amsar wannan magana ko wannan tambaya a taƙaice, wannan addu'ar bata tabbata ba, bata inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba ma ba da shawara ga duk wani musulmi ya yi aiki da wata ibada ko kuma ya yi wata addu'a da wani salo wanda bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mutane su san da cewa wannan maganganun da suke yawo a bakin wannan mai wa'azi cikin wannan bidiyon ba su tabbata ba, ba su tabbata ba. Asalin hadisin da ya kawo wannan maganar, duk da cewa a nashi bayanin har da waɗansu ƙare-ƙare akwai, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi cikin Shu'abul Iman, kuma ya nuna rashin tabbacin shi. Malamai da yawa sun yi magana kan rashin ingancin wannan, hatta a nan kusa-kusa irin al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah a cikin Da'ifu Targhib da kuma cikin littafin shi Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa. Da haka dai wannan addu'ar da wannan salon da aka karantar bai inganta ba. Kuma babu ko shakku ranar Arafa rana ce wadda ya kamata musulmi ya yawaita addu'a da roƙon Allah. Amma kai addu'o'inka da zikirranka wanda suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar faɗan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Annabi ya nuna wannan shine mafificin abin da shi da annaba suka faɗa, amma bai gai cewa ga su adadin da zaka yi ba a ranar Arafa. Da haka kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu gwargwado abin da ya sauka gare ka. Sannan kai ta addu'o'i na biyan buƙatar ka tun daga abin da ya shahi lahirarka, duniyarka, buƙatunka na yau da kullum. Amma a zo a zaunar da kai a ce ka kalli alƙibla kai kaza so 100, kaza so 100, kaza so 100, to bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ciki ba Allah ka samu a cikin zaka yi da mabane, duk sanda kai salati ɗaya sai ka ce wa alaina ma'ahum. Ya fito ko? Kai so 100 kenan duka haɗe. Ya ce ba wanda zai wannan illa qala Allah tabaraka wa ta'ala, face daga nan sai Allah ya ce ya mala'ikati ma jaza'u abdi hadha, ya mala'iku na gaba ɗayan mala'iku, me kuke gani ya kamata in saka ma bawana da wannan bawa nawa ko wannan baiwa tawa, me ya kamata in saka masu da shi? Ya ce sabbaha ni, na farko ya tsarkake ni, wa hallala ni, ya ce la ilaha illallah, wa kabbara ni, ya girmama ni, wa azzama ni, ya darajanta ni, ya girmama, wa arrafa ni, ya nuna ya san ni, ni ubangijinsa ne, wa athna alayya, kuma ya yi man yabo, ya yabe ni, wa salla ala nabiyyi, kuma ya yi ma annabi na salati. Ya kuke ganin wannan ya kamata in biya shi? Sai mala'iku su yi shiru, dan ba wanda zai ma Allah magana irin wannan. Sai Allah ya ce ishhadu, to ku shaida, ku ji, ina sanar da ku, anni qad ghafartu lahu, na gafarta mai gaba ɗaya, na gafarta mai wannan ya sha. Bayan nan sannan wa shafa'atuhu fi nafsihi, sannan na bashi ceton kanshi, shi ya tsira, na bashi ceto.
Sannan walau sa'alani abdi hadha shafa'a ko la shafa'atuhu fi ahli al-mawqif kullihim. Yace wannan bawan nawa a yau da zai roki in bashi ceto, da duk wanda suke arfan nan sai na bashi ceton su. To ya in ka nemo ma yan gidanku daga nan, kaga kenan bayan ka gama wannan ba sai kai ta addu'a ba? To Allah ka gafarta ma mahaifana, kai mana kaza, ya Allah da zuriyata, Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza. Ka dora naka addu'o'in a ciki bayan ka gama wannan. Duk wannan abin da kace in ka nemi fiye da haka ma za a baka. Balle ma dan ka nemi wani abu na duniya a banza. Na duniya ba komi ba ne, lahira ma da ka nemi a baka ceton mutanen da suka kai Arfa, yawan 'yan Arfa za a baka. To ya in ka nemi dan wani abu na duniya, min babi aula. Ya fito? Wannan shine wajibu yawmi Arfa, an ba da aikin ranar Arfa kenan. To akwai wani da ya kawo wata addu'an ɗazu.